Yawwa, sai na ce musu solution Kawai, yawwa, to shine kawai aka ce to a canja batiran mai standard.
ka sake sabon aiki. To Abubakar, duk wannan ayyukan da a iya Kano kake yi ko har da maƙotan jihohi?
Gaskiya ayyukan mu tun daga Kano, kuma alhamdulillah kwarewa aikin mu da kuma yanayin yadda muke aiki, aikin mu in muke wa mutum sai dai ya haɗa mu da wani, ba wai dan mu yi masa aiki yau ya kira mu, gobe ya kira mu. Dan ni alhamdulillah wani abu da nake da shi a raina, ko da ba aiki ba, irin kamar wayarin da wasu abubuwa da nake wa mutane, a zuciyata an zan ma aiki, abin da nake sa kamar nawa ne zan maka. Idan ni zan yi wa kaina, ai ba zan yi abin da zai samu matsala ba.
Kanka mugunta. Har in kai za ka yi kanka mugunta, to shi za ka yi wani, amma in dai ba ka yi kanka mugunta ba, ba za ka yi wani
To ina tsayawa in yi abin da ya kamata Kwarai da gaske.
Kamar naka ne.
To in aka yi, Allah dan na ba mutum shawara.
Ko da Ingausar aka yi muku wannan training ɗin, kuke ganin in za ku yi mutum abu kamar na kuke ji?
To alhamdulillah, Ingausa an dora mu akan aiki standard. Na san wannan tabbas. To lokacin ka san yanayin al'ummar mu, idan ka bashi misali cewa ga aiki standard, akalla yanzu wani zaka bashi lissafin a ce zai sa panel guda sha kaza ko 30 da kaza ko 40, dan ƙanana ayyuka ma haka. To sai ka ga yana ganin ai sai wani ya bashi lissafin ai 18 zai sa ko 14.
Wato an hore ku dai da kar ku yi aiki wanda yake marar kyau.
Exactly.
Mutum ya ce shi duk kaya.
Ba zan, akwai wani abu da na har yanzu na yi kalubalanci matasa, matasanmu na yau da suke rayuwa, ba lalle matashi yayi ba abin da na a lokacin, har yanzu ina alfahari wata fitowa Midiya na faɗa ba sai yanzu.
Menene? Gaya mana shi. To a gaya mana.
A lokacin da ya gaya min cewa 20,000 ɗin nan, tsakani da Allah abin da yake gaba na harka gini ce. Wallahi a yanzu matashi ba zai iya sayar da wayarsa ba ya je wani abu da yake ganin zai taimaki rayuwarsa ba. Zan taɓa manta ba lokacin Waya ta Hot 5, lokacin da je na sayar da ita, in ba manta ma kamar 17,000 da wani abu haka.
Ba su da yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda wannan shiri ne wanda cibiyar Engausa Global Tech Hub ta shirya shi domin tattaunawa da matasa wanda suka shigo suka koyi wannan sana'o'i na zamani kuma suka tsaya da kafarsu bayan samun horo da kuma gogewa da shawarwari daga wannan cibiya ta Engausa, suka tsaya da kafarsu, suka ma ɗauki wasu aiki, su ma suka tsaya da kafarsu, kuma abin yake ta gudana, wanda wani abu ne wanda ake cewa ita ce hanyar da za ta iya samar mana da aikin yi da kuma maganin rashin zaman lafiya da ake samu a cikin al'ummar wajen su kwacen wayan nan da shaye-shayen ƙwaya. Wannan wasu hanyoyi ne wanda zan iya cewa dabaru ne na ƙwararru da suke ba da shawara na yadda ya kamata a bi domin a samu a gudu tare a tsira tare. A wannan karan ma muna tare da ɗaya daga cikin zakakurai wanda suka shigo wannan cibiya tun zan iya cewa shekara ta 2018, kuma suka tsaya da ƙafarsu su ma suka ɗauki wasu aiki. A yau muna tare da Abubakar Musa, wanda mu dai a Ingausa muke cewa Abubakar Sabuwar Gandu, kuma za ku ji irin yadda ya samu kanshi a Ingausa da kuma yadda ya tsaya da ƙafarsa har ma ya ɗauki wasu aiki. Malam Abubakar, a yau masu sauraro sallama.
Jama'a, assalamu alaikum.
To za mu zo mu ji gajeren tarihinka da kuma yadda ka samu kanka a Ingausa a cikin tarihi.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Abubakar Musa, Sabuwar Gandu. Yawwa, an haife ni ne a Municipal unguwar Kwalli, nan kusa da New Barrack. Yawwa, sabon bariki kenan ake cewa. To amma alhamdulillah idan yanzu yanayin rayuwa, muna zaune a nan Sabuwar Gandu Quarters. Yawwa.
Shekarun ka nawa?
Aƙalla shekaru na 38.
Masha Allah. Kuma ka yi wani mataki na karatun boko ne?
Eh, mun yi matakin karatun boko tun daga firamare har zuwa diploma, sai kuma kwasa-kwasai da muka yi.
Diploma akan me kenan?
Eh, akan data processing and information technology.
A ina kenan?
A nan Martaba Information Technology.
Polytechnic? Ok, mai martaba ko martaba?
Eh. Martaba, Martaba.
Ok.
Eh.
To alhamdulillah, to ta yaya ka samu kanka a cikin Ingausa, mana?
To alhamdulillahi, ni dai abin da zan ce, yadda na tsinci kaina a cikin Ingausa, sai in ce wani mafarki ne nake a cikin tunanina kuma sai ya zama gaskiya. Eh, dalili na anan shine kuma akwai wata shekaru da na zauna na kan tunanin cewar
Wace shekara kenan?
Akalla since ina ga 15 nake da wannan tunanin a kaina.
Tun 2015.
Tun 15 nake da wannan tunanin a kai. Eh, nake da tunanin a kai.
Shekara ta 2015.
2015. Nake da wannan tunanin a kaina, ina zaune ina ta tunanin cewa ni electrician ne. Ina aiki irin na su mechanical haka da wiring a gidaje da dai sauran irin wannan abubuwan na gyare-gyare. To sai nake tunanin cewar wacce sana'a zan ƙara wadda koda idan na yi aure nauyi ya ƙaru a kaina za ta riƙe ni Da wanda nake ɗawainiya da su.
To da iya me kake dan iya yi a electrical?
A electrical wiring ɗin gidaje ne, sai irin ɗan aiki haka na gyare-gyaren abubuwa na coil haka da fankoki da irin Yawwa.
Kamar na fankoki kenan, kana da Coiling.
Yawwa, da su AC haka, irin wannan abubuwan muke gyare-gyare.
Kamar ma ka fi mai da hankali akan coiling.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, da electric da wiring ɗin wuta. Yawwa, to da wiring ɗin wuta after kuma sai na zo kawai iya electrician, aikin electrician nake yi.
To ya aka kuma ka samu kan naka, in ƙara dawowa da kai a Ingausa?
To To yadda na tsinci kaina Ingausa, kamar da na faɗa, wani mafarki na ne ya zama gaskiya. Saboda wannan bayanin da na akan cewa ina tunanin wacce sana'a zan yi wadda ta shafi irin aiki na ta zamani, wadda za ta riƙe ni kuma ya zama cewar ta riƙe wanda nake ɗawainiya da su.
Za ta
To alhamdulillah, wani lokaci ina ta tunanin wacce sana'a ce wacce duk wadda ne tunani na ba option. To irin sana'o'in da injiniya zo da shi, ko in ce a yankin arewacin Najeriya, ni ma abocin social media ne, ina kalla 'yan uwanmu, abokan aikin mu a kudu, ina ganin irin abubuwan da yake na technology, suna tallansa da irin vocational training center da irin center ɗinsa da yawa a can kudu, already sun yi shekaru da yawan abubuwa.
Sun yi nisa.
Ina ta ganin su, ina ta ganin su, abin yana bani sha'awa. Kuma a lokacin sai nake tunanin cewa wannan fa kamar sai wani mutum yana da wani matakin ilimi ma tukunna a can ma kuɗin zai yi. To alhamdulillah, wani lokaci kawai ina zaune, da yake ka san yanayin saurayi, in ba irin wasu abubuwa ne da kai da yake ɗauke ma hankali ba. Ina zaune ina yawanci saurara irin da daddare ina da daga aiki, na dan saurara rediyo.
Da dai kada ta sana'o'in nan sun ma nisa da yawa. Ina iya kake hango.
Yawwa, sun mun nisa. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To sai kake saurari rediyo.
Eh, kuma ina tunanin a lokacin sai kana da wani matakin karatu misali.
Maybe Engineering.
Yawwa.
Jami'a.
Yawwa, tukunna zaka iya waina ayyuka.
Kamar irin su computer ne.
Exactly.
CCTV.
Yawwa. To bayan nan kawai da nake ganin irin haka haka, kawai wani lokaci ina sauraron rediyo, ba zan taɓa mantawa, Freedom Radio, na ji ana hira da shi yana bayanin mafarki na da nake yi. Sai na ce a to
Ka ji irin mafarkinka.
Duk wani ayyuka da nake so ya zama na iya su ina yi, wanda da nake ganin abin da ake cewa wai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, nake ganin haka, sai na ji abin yana fito min daɗin daɗawa, sai ke cewa ma da Hausa ma za a koyar da kai, yaren uwa kenan. Yadda inda da English zai koyar da mu, akalla in zaka gane 50%, idan da yaren uwarka ne zaka gane akalla 95%. To wannan abin ya ƙayatar da ni.
Wato inda da turanci ne fi kashi 50%
Zaka iya ganewa, ƙwarai da gaske.
Amma inda Hausa ne 95.
Kwarai da gaske, za ka gane 95% zuwa 100% ma.
Kashi 95 bisa ɗari ma.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kuma a mutanenmu a arewacin Najeriya, ni dai a iya sani na, shine ya wayar wa da matasa da wasu ma wanda suka ɗauki abubuwan da ya kawo a arewacin Najeriya suka kwaikwaya. Saboda wannan harkar ta technology da ɓangaren solar da wannan abubuwan, a gaskiya ni dai kafin shi ban taɓa jin wani a yankin arewa ya fito yana tallata yana wayarwa da matasa kai ba. Ban taɓa jin wannan ba.
To sai da ka ji a rediyo ya kai?
To da na ji a rediyo sai na ɗauki number waya da ya ba da. Alhamdulillahi, na kira shi, sai ke gaya min gashi ga tsare-tsaren shi. To tun lokacin ma dai na san lokacin kama a girgirin Ingausa, lokacin yana aiki da Choosing One Technology.
Global.
Technology ba. To lokacin muna da, ba zan taɓa manta, mun ne second batch na ɗalibansa da ya yi. To a lokacin ya ɗauki number yake gaya min ga tsare-tsare.
Wace shekara kenan?
2018.
2018.
2018.
Haka. Tunda Ingausa kaga sai 2019 aka Tun a iyaka Choosing One.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Exactly.
To lokacin an fara biya ko kuma cikin yan kyauta ka
Gaskiya lokacin an fara biya, an gama na yan kyauta, an fara biya, amma abin da aka sa kusan sai in ce ma ka mana bayanin cewar ka sa ne shawara aka baka don yanayin al'ummar mu. Idan aka ce abin kyauta ne, ba a mai da hankali a kansa.
Gaskiya ne.
Ni kuma a lokacin ko nawa aka ce in har zan iya biya zan yi.
Ka san za ka
To a kuma a lokacin gaskiya yanayin aikin gini da nake da wasu abubuwa na rayuwa da suka yi min nauyi, kuɗin da aka sa bai kai ya kawo ba.
Nawa ne lokacin?
Don lokacin ba zan manta kamar bai wuce 20,000 ba lokacin.
Gaskiya ne.
20,000 ne. Ba zan, akwai wani abu da na har yanzu na yi kalubalanci matasa, matasanmu na yau da suke rayuwa, ba lalle matashi yayi ba abin da na a lokacin, har yanzu ina alfahari wata fitowa Midiya na faɗa ba sai yanzu.
Menene? Gaya mana shi. To a gaya mana.
A lokacin da ya gaya min cewa 20,000 ɗin nan, tsakani da Allah abin da yake gaba na harka gini ce. Duk kuɗin da na samu Lokacin ba ma ya aure ba, lokacin da ya shekara zan yi aure.
Lokacin ka yi aure ko kana shirin aure?
Lokacin ina tuna to ya za a samu kuɗin, duk kuɗin da na samu wasu ana bin shawara ai kaza kaza, ko ga abin da yake gaban ka kamar da hankali akai. Wallahi a yanzu matashi ba zai iya sayar da wayarsa ba ya je wani abu da yake ganin zai taimaki rayuwarsa ba. Zan taɓa manta ba lokacin waya ta Hot 5, lokacin da je na sayar da ita, in ban manta ma kamar 17,000 da wani abu aka ba.
Ba su da yawa. 2018.
Kwarai da gaske.
Ta ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Wallahi lokacin ba manta ta ci wani abu na siye ta lokacin, amma wallahi na je na sayar da ita.
Kusan rabin kuɗin.
Na siyar da ita lokacin Na kukuta, na cika, na je na biya, kuma alhamdulillah yanzu sai in ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To Malam Abubakar, kafin mu zo maganar kwalliya ta biya ko bata biya kuɗin sabulu ba, da ka zo Ingausa ka tadda cewa wannan karatun lallai sai wani wanda ya dogon ilimi na boko sannan zai iya koyan su sa solar, computer networking, CCTV da intercom da sauransu da ka zo ka koya a wannan lokacin?
To alhamdulillah, tun a lokacin, don ka ga mu da muke da diploma, akwai wanda suke da masters, akwai wanda suke da digiri, tare da su muka yi training ƙwarai da gaske. Akwai wanda 'yan kasuwa ne, akwai wanda ma ba ma irin ilimin boko ne da su ba, amma tare da su muka yi training ɗin nan.
In zan iya tuna, har da wanda ya yi engineering ma da
Kwarai da gaske, shine yake da masters. Na dan manta sunansa tabbas, amma na san master ne da shi a lokacin.
Sunan shi ba.
Kwarai da gaske. To a lokacin kuma wanda suke koyarwa su ƙara ɗaukar hankali, na ga duk matasa na H ɗinmu ne. Kuma su ma dai alhamdulillah suna da ilimi, da kuma su ma wasu wanda injiniya ɗin ne musu training suka samu ƙwarewa, sai suke nuna mana cewa wannan fa abin kaza kaza, suka yadda ma ake karantarwa da harshen uwa ɗin. Shi ya ƙara ƙayatar da ni, kamar yadda na faɗa a baya. Duk wani abu da yake misali a technology, harshen Ingilishi za ma bayani, ba lallai ka san ma me ake nufi da ma'anarsa ba.
Fassare ma shi.
Yawwa, amma A to Z, A to Z, sai da aka zo ɓangaren solar, CCTV camera, electrical wiring, timer, attendance, irin duk wannan abubuwan sai da aka yi mana bayanin sa A to Z.
Intercom ma a lokacin.
Har da intercom, ƙwarai da gaske.
Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji cewa wa'anne sana'o'i ne daga cikin sana'o'in da Abubakar ya zo ya koya Ingausa suka fi ɗaukan hankalin shi a wannan lokacin.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan shafinmu na YouTube Engausa Hub TV da kuma Instagram Engausa Hub TV, sai kuma Facebook shi kuma Engausa Global Tech Hub, da kuma Instagram shi ma Engausa Global Tech Hub, sai kuma shafinmu da za a iya ƙara samun ƙarin bayanai akan menene Engausa da tsare-tsarenmu, wato www.engausahub.com.ng. To Malam Abubakar, mun dawo gare ka. Wanda sana'o'i ne suka fi ɗaukar hankalinka a wannan lokacin?
To, sana'o'in da suka ɗauki hankali na a lokacin kusan guda biyar, ba manta ba, lokacin duk sun ɗauki hankali na. To, amma yanayin society ɗinmu, wanne ne suke da buƙata? To, a lokacin dai abubuwan da yawwa wanda ake buƙata a lokacin.
To, wanne ne?
Solar ne, sai CCTV camera, sai aikin electrical.
Masha Allah.
Eh, kuma alhamdulillah da muka shiga gurin nan, ƙarin daɗin daɗi sai ya zama cewar mun fi kowa ganewa, saboda daman kusan muna field ɗin ne.
Dama kana ɗan
Yawwa, sai na je wasu abubuwan highlighting ne ake mana. Ɓangaren recoiling da wasu abubuwa da muke electrician. Tunda solar kaga ta ɗan shafi electrician ita ma. Ko in ce electrician ce ita ma.
To Abubakar, a cikin wannan sana'o'in guda uku da suka fi ɗaukar hankalinka, solar da CCTV da electrical installations, wanne ne ya fi sawa ka tsaya da ƙafarka kuma ya ƙara haɓaka wannan sana'ar taka a zamanance?
To alhamdulillah, based on yadda ko in ce yanayin mutane da muke musu ayyuka, gaskiya solar shine wanda ake kashe kuɗi, da kuma CCTV camera za ga mutanen mu har yanzu wasu ba su fahimce ta ba ko ba su waye ta ba.
Ana ɗaukan wani abu ne na tonon asiri ko makamancin haka.
Amma sola an fi tsayawa a ɓadda kuɗi a kai.
Yawwa, tunda harka ce ta lantarki.
Ta haka ita ma kuma an fi samun riba.
Ayyuka ƙwarai da gaske.
Tunda maganin makamashi ake.
Ƙwarai da gaske.
Aka samu guraren sana'ar da in akan wutar NEPA ne ko kuma an akan janareta ne, sai ribar su ta ƙare a kai.
Sosai ma. Musamman 'yan kasuwa Musamman 'yan kasuwa, kaga da guraren ma'aikatu haka za ga da mutane aka mutum instead a ce mutum ya dinga amfani da janareto, za ga kusa yanzu ma da mutane da za ga an daina amfani da janareto. Tunda za ga manyan masu hali, za ga irin wanda muke wasu ayyuka suna mai Kano manya manya, wanda da diesel diesel za ga ana sauƙi a gidan.
An koma solar. Amma yanzu fa?
Amma yanzu sauƙi ya zo.
Labari ya canja.
Ƙwarai da gaske.
Kowa solar, har mara ƙarfi ma wanda zai planning.
Sosai. To ai sola ita mataki mataki ce. Eh, kowa da yanayi, yawwa, iya shagalinka. Wannan haka yake ƙwarai da gaske.
To Malam Abubakar, za mu so mu ji lokacin da ka gama sati, kai ina jin iya sati 5 ɗin nan ma na farko kai ko kai advanced class?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ban yi advanced class ba.
To wace irin alaka ka ci gaba da yi da Engausa har ka sami mentorship, ka samu jagoranci, ka zo wannan matakin?
To alhamdulillah, lokacin kamar da na faɗa, a cikin wanda aka training ya zama mun yi fice, mun zama wanda muke ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa ganewa. To kuma alhamdulillah injiniya ya dan fahimci son mu da abin, tunda akwai wanda da yawa suka yi sun watsar da abin da su gaba da yake gaban su. Ya fahimci son mu da abin har ya jawo mu cikin kamfaninsa, kamar da na faɗa tun kama a ƙirƙirin Engausa Chosen One. Mai ayyukan da yake daban da training da dama a lokacin ma yana site yana ayyuka da abubuwan da yake kowa yana aikin su. Yake jan mu aiki, muna fita, a nan muka ƙara samun ƙwarewa. Ƙwarai da gaske.
Kamar wuyar ya ake jan naku a jika?
Eh to alhamdulillah, ja a jika sai in ce kusan abu ne da zan ce kamar irin a ce ka taso ka ga mahaifinka yana abu, ka ga ba wani kyara ko wani abu, gaskiya da ake nuna mana. Saboda kamar yadda na faɗa, matasa ne yan uwanmu, shekarun mu, age ɗin mu. Yawwa, kuma ba wani abu na hantara, za ga yaro wanda bai kai ka ba, kuma an je site nan ma akwai respect.
Gaskiya ne.
Za ga wani oga, wani oga, wani oga, wani Ƙwarai da gaske, kowa yana girmama kowa.
Kowa yana girmama kowa. Ba wani wanda ake kyara.
Wannan haka yake.
Wato Abubakar, wannan zuwa site ɗin da kuka dinga yi a Engausa, wannan ne yasa har ma ka gano yadda zaka je ka buɗe naka kamfanin har ka tsaya da kafarka?
Ai kamar yadda na faɗa, bayan theory da practical da aka yi mana, yawwa, kuma muka je muka yi shi a aikace a gidajen mutane. Mun yi wannan duk ayyukan da mun yi su a aikace. Alhamdulillah, ai aikin da nake na electrician a da, yanayin ƙwarewar da nake da ita kuma sai zama cewa wannan din shi ma sai zama da uwa shekara shekaru ina aikin, sai zama na samu ƙwarewa.
Masha Allah.
Yawwa, alhamdulillah, kamar yanzu baiwa da lafarin ce da nake da ita aikin sola, akwai wanda misali sun fi mu samun manyan ayyuka. Eh, mu ma alhamdulillah bi ni'mati muna samun manyan ayyuka.
Alhamdulillah.
Amma idan muka zo muka yi aiki, sai ka ga daga ƙasar waje aka zo aka aiki. Eh, saboda akwai za ga mutum ya kashe kuɗi miliyan 50, miliyan kaza yi sola, amma sai ka ɗauka wajen shanya ne, saboda ba wani design, wasu abubuwa na protection, ka'ida.
Wata sai an kira ku kun zo kun fara gyara.
To ai ni alhamdulillah, kamar yadda na saba faɗa, a aiki na da nake a 100%, kaso 70 duk gyara ne na mutane da ake musu ayyuka.
Wanda aka zo suka ɓatar da kuɗi.
Kwarai da gaske.
Kuma ta aiki.
Buƙata ba ta biya ba. Duk gyara ne yawanci ayyuka na nake, yana sabon ayyuka manya da yawa.
Masha Allah.
Amma yawanci site din mutane sun je sun yi an samu matsala, yau matsala, mutum zai zo ya ma aiki ya ce ma kaza zaka kashe, amma akalla ya ce yau controller ta samu matsala, panel bai isa ba, battery kaza.
Ba ka ganin kuwa, Malam Abubakar, anya wasu ma ba da gangan suke yin aikin kare kyau ba don a yi ta kiran su ta gyara, a yi ta biyan su?
Akwai wa'innan masu halin, akwai kuma laifin su wanda ake wa aikin. Eh, abin da yake faruwa, shi wanda ake wa aiki, wani idan ya zo ya samu professional ya ce masa da Allah sola yake so 24 hours, akalla idan zai ci misali 3 million a 24 hours, sai zai je ya tambaya akalla mutum biyar, sai wani ya bashi cewar ayi gashi wannan 24 hours zan iya mashi a miliyan 1.5.
Can kuma an ce mai a miliyan 3 za.
Miliyan 3, sai ga wani ai cuta ta zai damfara ta ma zai.
Sai ce wancan mugu ne da ya ce
Yawwa, wannan sai ya ce ayi zai mai miliyan 2.5. Yawwa, to ko ya ɗau tsaka ko ya ɗau na ƙasa gaba ɗaya. Idan ya je ya haɗa kuma, ni na tabbatar duk wanda ya san sola, idan zaka kashe miliyan 3 ka kashe miliyan 1.5, to sai ka kashe miliyan 4.5.
Sai an
In dai kana so ka da banda ɓacin rai, don akwai wanda har yanzu suke tsoron sola saboda abokansu da suka ga an haɗa musu suna ta fama da matsala.
Da ita.
Za su ga cewa to ai wannan ba hutu bace ba, ka haɗa sola ka kashe maƙudan kuɗaɗe, amma an ce ma 24 hours ya zama ƙarfe 9, 11 ta mutu. Wata ma za ka ga akwai solar da za ka yi din, yawanci mutane ba sa ganewa. Idan muka yi irin haka da su, za ga an musu aikin daga farko ba ga matsala ba, akalla wata ɗaya, wata biyu sai ga fara samun matsala.
Dama sai ta ɗan yi ganewa ta yi kyau ko ba ta kyau ba. To su wanda suke yi musu aikin na farko, guduwa suke yi ne su ki dawowa su gyara, ko kuma sai a kira ku zo ku gyara yadda ya dace?
Wala abin da yake faruwa sa yawanci mutane idan suka kira ka, akwai wanda za ga misali an haɗa mai sola, irin wannan matsala ta faru, yau ya kira shi, solar fa ta ɗauke kaza, ya zo ya dudduba ya ce musu ai panel ne bai isa ba.
Kuma gida ga magana da suka yi, sai a so panel a ƙara, sai a ce ai sai an canja controller.
Kaga tun daga nan in shi client din ya san abin da yake.
An fara samun matsala.
Daga nan zai gano wannan ko dai cutar sai ko kuma bai san abin da yake ba.
Wallahi wallahi, sa irin wannan ayyukan wannan haka yake. Da yawa mutane mun sha zuwa mu duba musu, wani sai kaga ya je yayi aiki, amma sai ya je sau 10, sau 5 yana gyara, yana karɓar kuɗaɗe, ya ce ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Wa ya zama abin canki canki.
Yanzu Abubakar, akalla ba a ƙasar ba, ka yi wasu ayyuka na site har kamar kala nawa ko guda nawa, daga kuma shekara nawa zuwa yanzu, na gyara ma irin wannan manyan da ake kiran ka gyara, ka yi akalla kamar site nawa?
To alhamdulillah, gaskiya ƙaramin takadiri ni gaskiya da yake wancan hotuna ne da mu ban da datas din a abin nan, amma a kiyasi yau a kiyasi akalla yanzu gyara ragin mutane da zan yi yafi 35 haka akalla, manyan ayyuka, ba wai irin ƙananan aiki 24 ba.
Za mu sa masu kallon mu da sauraron mu bidiyon Kamar batira nawa?
Akalla batir, ka san tun lokacin ana dan fi raja akan Tubular battery, dry cell haka.
Tubular. Kafin a zo a lithium ion.
Yawa, gel battery, yanzu Lithium ion, yawa. To kalla su da tubular din da lithium 10 15.
Kamar su tubular, kamar Tubular sabon aiki babba wanda ya fi kowanne girma, batira nawa ka taɓa haɗa?
Akalla akwai batira 36 na taɓa haɗawa.
Eh?
Kwarai da gaske.
Kamar how many kilowatt ne capacity din inverter din kenan?
batira 30. Hau akalla inverter da muka yanke, ka san yawanci lokacin gida ne nan, ba wani irin lodi ne da su ba.
Ba AC ba akan su ba AC?
Ba AC, ba AC, kawai dai irin appliance ne na gidan da sun hada AC. Farko shi ma wannan abin da ya faru, gyara ni na zo na gyara. Ba ni na hada ba. Aka akalla lissafin batirin 36 za su ci, akalla sai aka sa musu, in ba manta ba, 12 aka sa.
12.
Eh, kuma akalla ya fi shekara da wani abu.
Kuma ga solar panel nawa?
Solar panel din nasu ma ina ga akalla lokacin ban manta ba kamar sha wani abu ne, amma da yake lokacin suna amfani da generator kuma suna samun wuta. To da kuma aka daina amfani da generator, ya zama wutar ta canja, ba a samu, sai ya zama cewar wannan batirin duk sun samu matsala, sun mutu.
Duka a cikin shekara ɗaya?
Kwarai da gaske. A akalla ina ga sun kai shekara 3 da wani abu haka.
To.
Eh.
Amma batira sun mutu. To daga nan sai ka zo ka sake musu.
Kwarai da gaske. Sai na sake.
Sai musu batira.
Farko ni ma na zo maintain na zo. Eh, maintain da na zo na duba, saboda sun yi magana cewa gashi gashi ga matsalar su fuskanta. Sai na ce to za a yi, amma in between ne, dan lokacin su musamman maintain. Sai na ce in between ne, sai ka ce to a jarraba a ga ko Allah zai sa yi. Aka yi, amma a lokacin ina ga after Maghrib haka yake daukewa batir, baya kaiwa mashi isha. To amma da aka yi dan maintenance din, sai zama irin 9 10 to wani abu yake daukewa batirin.
Kawai dai sai ka ka sake sabon aiki.
Eh, yawwa, sai na ce musu solution kawai, yawwa. To shine kawai aka ce to a canja batirin mai standard.
To, Abubakar, duk wannan ayyukan da a iya Kano kake yi ko har da maƙotan jihohi?
Gaskiya ayyukan mu tun daga Kano, kuma alhamdulillah kwarewa aikin mu da kuma yanayin yadda muke aiki, aikin mu in muke wa mutum sai dai ya haɗa mu da wani, ba wai dan mu yi masa aiki yau ya kira mu, gobe ya kira mu. Dan ni alhamdulillah wani abu da nake da shi a raina, ko da ba aiki ba, irin kamar wayarin da wasu abubuwa da nake wa mutane, a zuciyata an zan ma aiki, abin da nake sa kamar nawa ne zan maka. Idan ni zan yi wa kaina, ai ba zan yi abin da zai samu matsala ba.
Kanka mugunta. Har in kai za ka yi kanka mugunta, to shi za ka yi wani, amma in ba ka yi kanka mugunta ba, ba za ka yi wani
To ina tsayawa in yi abin da ya kamata.
Kamar naka ne.
Kwarai da gaske. To in aka yi, Allah dan na ba mutum shawara.
Ko da Ingausar aka yi muku wannan training din, kuke ganin in za ku yi mutum abu kamar na kuke ji?
To alhamdulillah, Ingausa an dora mu akan aiki standard. Na san wannan tabbas. To lokacin ka san yanayin al'ummar mu, idan ka bashi misali cewa ga aiki standard, akalla yanzu wani zaka bashi lissafin a ce zai sa panel guda sha kaza ko 30 da kaza ko 40, dan ƙanana ayyuka ma haka. To sai ka ga yana ganin ai sai wani ya bashi lissafin ai 18 zai sa ko 14.
Wato an hore ku dai da kar ku yi aiki wanda yake marar kyau. In mutum ya ce shi duk kaya marasa kyau za a tafi a mishi, za ka iya karɓa ka mishi?
To akwai aikin yadda yake kama, misali mutum zai so kayansa ya zo ya ce yawwa, injiniya, kaza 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 kaza, ya kace sai ka duba kayan ka ga cewa duk da hakan sai ka duba wannan kayan gaskiya ga abin da zai yi.
Sai ka ja masa
Yawwa, amma in ya ce shi haka yake so haɗa mana, haɗa musu. Wani kuma za ga ya bi shawarar ka. Da akwai wanda ga hasan sai ki kaya masa, mu ce gaskiya a shawarcen kana so ka more ta, ka canja wannan abar ta koma kaza, ka ƙaro panel kaza, batirin ka ba 5 kilo za ka sa ba, akalla 15 za ka sa ko 10 kilowatt.
Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji ta yaya su Abubakar wanda suka samu horo a Ingausa suka tsaya da kafarsu ko suka buɗe kamfanin su suke ci gaba da alaƙa da Ingausa har kuma su ma su samu su bunƙasa nasu kasuwancin.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a A aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa. Sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan YouTube Ingausa Hub TV da kuma Instagram Ingausa Hub TV, sai kuma Facebook Ingausa Global Tech Hub da kuma Instagram shi ma Ingausa Global Tech Hub, sai kuma shafinmu na www.ingausahub.com.ng. Malam Abubakar, za mu so mu ji ya kuke yin alaƙa ne da Ingausa daga farkon lokacin da kuke buɗe maybe ko wani shago ne ko kuma branch, da kuma yadda kuka ci gaba da samun horo da wayewa da gogewa har kuka zo wannan gaba, ko in ce Allah ya kawo ku wannan ci gaba.
To, alhamdulillah, zan ce alaƙar mu da Ingausa kusan ta zama kamar zan iya cewa ta ɗa da uba ne. Saboda abin da duk wanda ya koya maka sana'a, ba abin da za ka iya biyan sa.
Shi wancan zuwan da kai na sati 5 biya kai.
Eh.
To ci gaba da kai da biya har ka tsaya da kafarka ko kuma me ya faru?
Iya, kamar yadda na faɗa, na sati 5 lokacin da na zo wannan, bayan an gama training, ba ma shiga advanced class ba. Injiniya ya fahimci yanayin yadda ake son abin da wasu abubuwa, sai ya ɗauke ni nake zuwa site ɗinsa da yake ayyuka, muke zuwa muke mai aiki, ana biyan wa a lokacin. To alaƙa kuma ta ci gaba, alhamdulillah, akwai kyakkyawan, kamar da nake, akwai kyakkyawan alaƙa tsakanina da injiniya, domin ina ganin sa mutum mai girma wanda ya koya ma wani harka da zaka tsaya da kafarka, amma ka tsaya. Kuma duk a yarana wanda nake aiki da su, alhamdulillah, ni zan koya masa aiki, amma kafin fara koya masa aiki sai na roki injiniya ko kuma wani slot ya samu A kawo su, domin ni na fi ganin sauƙin aiki da su, yauwa, akan tsaya ina musu bayanin cewar yi kaza, yi kaza.
A kawo su Ingausa. In an rene su. Kai kana ganin ba za ka iya yi musu renon da aka yi ma direct?
Wannan haka yake. Dan duk wanda na kawo Ingausa a cikin yarana, aka yi masa train din duk wannan abubuwan da muke ayyuka.
Sai ka kawo su
To alhamdulillah, aka je site, ba na wani wai kaza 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 kaza.
Kana ganin bambanci da wanda ba kawo shi ba.
Yauwa, ai duk wanda bai zo Ingausa ba cikin yara na za ga dan riko ne.
Wato kana da wata alaƙa da ta Ingausa ta kusa da har ma scholarship ake baka ka ba ma'aikatanka.
Wannan haka yake. Wannan akwai scholarship gaskiya da yaran da yawa da sun yi sun samu slot, wasu an ba su tab haka, wasu laptop haka, duk na san wannan. Kuma misali, ko da ba don wannan abubuwan ba, a koya ma sana'a shi ma wani abu ne, tunda akwai yaran da yawa wajen ina ga akalla yara sun fi 10 na kawo su Ingausa. Da wasu ma Kwarai da gaske kyauta ne nan.
Duk kyauta suka yi?
Wasu ma irin mutane ne daga gefe za su ga yanayin abubuwan da yake ƙoƙari injiniya musu fa wajen sama wa matasa aiki.
Wasu sai su zo su biya.
Yauwa, mutum ɗaya zai ɗau nauyin kaza ko wata hukuma ya ɗau nauyin mutum kaza.
Kamar Muna da mutum ɗaya daga Jos, Alhaji Yusuf Yahaya Kwande, wanda shi kaɗai ya ɗauki nauyin mutum sama da 60 a Ingausa, kuma wanda bai taɓa ganin su ba ma. 'Yan Kano ne kuma shi ya ɗauki nauyin su. A Kano ɗin ma muna da misalai da yawa. Akwai Mai Dala'ilu Foundation wanda Injiniya Aminu yake ɗaukan shi ma nauyin su, shi ma ya ɗauki nauyin mutane har daga karkara ya ɗauko wasu, ya ɗauki nauyin mutane ya kawo su, an koyar da su sana'o'in nan. To za mu so mu ji, Abubakar, akwai wani program da ake na ƙara gogewa ko kuma ƙara bawa waɗanda suka gama Ingausa shawara ko kuma ƙara nusar da su, wanda muke cewa Ingausa Startup Friday. Me amfanin wannan a cikin rayuwarka ta sana'arka?
To, alhamdulillah, gaskiya amfanin wannan ko ba gani ba ga abokan aiki haka ko kuma matasa da suka samu training, abu ne da misali mutum zai zo ya training, sai ya ga ya bayan ya koma gida kuma sai ya ga kamar abin bai amfane shi ba. To amma wannan Startup Friday da ake zuwa ana tattaunawa, ana samun sharing, ake cewa idea, Ideas da tsakanin wanda zaka ji ya ba da wani abu wanda da kai tunanin ka bai kawo gurin ba, amma zai baka shawara shi fa lokacin da yake aiki ko lokacin da ya zo training, ko ga ma abin da ya kashi, ko ga matsalar da yake fuskanta game da rayuwarsa.
Ideas. Wato bayan mu ma'aikatan Ingausa ma mun ba da shawara.
Kwarai da gaske.
A tsakanin kuma sai a tashi wanda suka fara sana'ar.
Kwarai da gaske.
Sai su ba wa waɗanda ba su fara sana'a ba shawarwari.
Wannan haka yake, ƙwarai da gaske.
Ko kuma su ba su labarin irin tagomashin da suka samu don su ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Kai me ka taɓa amfana da shi wanda za ka iya tunawa da za ka sanar da mu yanzu mu ji, mu da masu kallon mu da sauraron mu?
To alhamdulillah, shawarar da zan ce na karo da ita kuma na riƙe ta kuma har yanzu akan ta nake tafiya: aiki standard.
Wato aiki mai inganci.
Kamar yadda nake faɗa dama, za a ce ta tarjama jimu dama, based on haka nake aiki na.
Kuma sai ka girka ka akan wannan.
Kuma sai aka ɗora ni cewar Yau wannan aikin kuma alhamdulillah za ga mutum ne ya zo ya kashe makudan kuɗaɗe, miliyan kaza, 100,000 kaza, ƙananan ma ayyuka haka. Alhamdulillah, in baka tsaya kawo mai standard ba, to sai ga yana ta sa matsala.
Wato me kake nufi da ji kake kamar naka ne in kana aiki? Misali kamar ko da ba za ka samu riba ba ko za ka faɗi, sai aikin yayi kyau ko kuma wani abin makamancin
To alhamdulillah, kamar akwai abokan ayyukanmu da muna gani suna yin aikin. Don da za ka ga misali in mutum ya zo, ba wai burinsa mutum ya biya masa aikin da aka bashi biya buƙata ba, kawai me zai samu yake kalla.
Shi ne yake kalla na farko.
Yawwa, akasari masu aikin mu abin da suke fara kalla.
Riba yake fara kalla.
Akwai kayayyakin da za a sa mutum yanzu, akwai wanda ba shi da ilimi gaban da harkar sola. Bai san cewar wannan kayayyaki kaza ga inverter ko batiri ko kaza ga wanda ya kamata a sa masa.
Ba shi da ilimin su.
Kawai zai lissafi ne kuɗi kaza ya kama. Amma kamfani ko kuma misali design ɗin kaya ko yanayin product ɗin da kamfani suke yi, wani kamfani ne, akwai standard kamfanonuwa wanda suna kayan su masu inganci.
Shi ne tunda ba shi da ilimin ta. Za ka iya cutar shi bai sani ba.
Yawwa, zaka ji lissafin zai yi tsada, amma kuma maimakon ya sa ma misali idan Allah zai sa ka bashi kuɗin aiki irin ya dan haƙura da kaɗan, sai ga cewar idan zaka bashi 100,000, idan bai dai siya wancan kayan ƙanana fa, akalla zai samu 300,000 ko 400,000.
Kaga dai a taƙaice amana ce kwastomomi suke baku a hannu.
Wannan haka yake.
Cewa ga amana ta na baka. So idan mutum ba shi da wannan horon ko ba shi da wannan tarbiyyar, zai iya zuwa ci amanar mutum bai sani ba.
Ai kalubalen da ake fuskanta yanzu a aikin na solar kenan, amana. Mutane da yawa za ka ga ya zo zai baka aiki, zai iya sa ma kuɗi aiki, amma sai ya ce ga an mai aiki, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ya ba wani miliyan kaza, amma ga abin da ya faru. Wallahi.
Na taɓa ganin wani da muka yi mashi aiki, wani bawan Allah mai arziki, ya ce mana shi fa kafin ya haɗu da mu, kusan duk sati dama yake zuwa weekend. To duk sati in ya zo sai an samu wani gyara da wanda ya haɗa mai sola a gidan shi ma batira wajen 30 da wani abu.
Na ji.
Ce to duk sati sai an mai gyaran wajen 50,000. Tun wajen shekara 8 da ta wuce fa, duk sati sai an mai gyara a sola na 50,000, 30,000, 70,000. To shi ya zata haka aikin solar yake, har ya fara cewa in haka ne wannan solar ai da ba yi ba.
Wallahi.
Ko ka samu ka haɗu da irin wa'annan?
Alhamdulillah, akwai yanzu babban kwastoma na, kusan abin da Allah ya sa ya haɗa mu da shi kenan. Mutum ne babban mutum a ƙasar nan, a garin nan ma kuma haka. To yana irin gine-gine estate da gurare haka, alhamdulillah ya ba da sunan shi, fitacce ne.
Na'am. Ba ka iya faɗa sunan aiki ba laifi ba.
To Alhaji Bashir mai tabarakallah.
Alhaji Mai tabarakallah.
Alhaji Bashir. Tabarakallah.
Ok, tabarakallah sunan kamfani haka ina jin Tabarakallah.
Tabarakallah. Yawwa. To alhamdulillah, wannan mutumin ya samu challenging wajen gidajensa misali da yanayin ayyukansa da yake yi. Wajen misali shi mutum ne, alhamdulillah, ni ma za ni ce tattar da mu je mu. Ni ina sa aiki a standard. Shi ma kuma yana so aiki standard. Domin Yawwa, idan yanzu ka bashi lissafi ka ce ai lissafin ka 15 kilowatt.
Domin fahimci juna.
To akalla zai sa sai 30 kilowatt. Saboda baya son matsala. Idan ka ce 30 kilowatt, yawwa, zai ce 60 kilowatt. Don lokacin da na je na fara masa ayyuka, wannan kalubalen da na gani, alhamdulillah, sai nan ga sola, sai ga akalla 10 kilowatt amma sai ga 50 kilowatt ko ga 60 kilowatt ko ga akalla 10 kilowatt zai a nan, sai ga 40 kilowatt. Sai nake cewa, "Alhaji, ya kaza kaza, wannan fa iya ma kaza?" Sai ya ce ai ya sani.
Yana yake Linkawa.
shi baya son matsala ne. To kamar yadda kai bayanin nan, mutane da yawa sola ta fita a ransu saboda irin wannan. Nima ya fuskanci wannan matsalolin.
Sun haɗu da 'yan jagaliya.
Za ga aikinsa kusan akalla kusan duk kwana ɗaya biyu sai an yi gyara. Yau a ce panel ya iska ta ɗauke shi, panel ɗin ma ba iya mounting ba.
Ba iya ɗauki.
Yawwa, design ɗin aikin ma ba iya yi ba. Alhamdulillah. To irin wannan abubuwan
Sai ga sola, ga batira tili, Amma da rana sai ta ɗauke.
komai.
Ga panel da yawa a sama, ga batira
Ƙalubalen To irin wannan matsalolin kuma, kamar yadda na faɗa, ƙalubale biyu: akwai wanda za ga yana so ya aikin amma shi ba zai iya kashe kuɗi ba. To su muke ɗan shan wahalar aiki a garzu.
Yanzu Abubakar, kafin mu shiga wannan, kamar wanne kamfani da wanne kamfani wanda za a iya cewa masu kallon mu da sauran mu suka san su kai wa aiki?
To alhamdulillah, kamfaninnukan da na yi musu aiki gaskiya suna da yawa.
Wanda masu sauraro za su iya sanin su, sanannu, fitattu.
To alhamdulillah, banda wannan mai tabarakallah, akwai gurare da muke musu ayyuka wanda kuma na sirri ne. Misali, wasu za ga su masu gurin haka contractors ne, su suke ɗaukan mu.
Kamar estate kenan.
Yawwa, ko irin gidaje haka ma, irin ko 'yan siyasa wanda za ga mutanen su da suke mu'amala da 'yan kwangila.
Na fahimce ka, Akwai kwastomomin da ba su so ma a faɗi su.
Yawwa, to irin su Yawwa, to irin su za ga contractor ɗin su za su ce, "Injiniya, je ka gidan wani ka mai aiki."
cewa su ne kaza ba. Ko garuruwa fa, kamar wanne gari da wanne gari kake
To garuruwa, alhamdulillah, sanadiyar aiki akwai wanda garuruwa da yawa na je.
Kamar ina da ina?
Kaga alhamdulillah, kaga na je Huntuwa, na je Katsina, na je Sokoto, Abuja da wannan kamar gida ne.
Ina?
Abuja.
Abuja kamar gida ce.
Kwarai da gaske.
Ka je kamar sau nawa kai aiki?
Akalla Abuja na je kamar sau 9, wanda manyan ayyuka ne ko muka je muka yi.
Masha Allah.
Yawa, sai Gombe, haka su Jigawa ɗin nan, su Maiduguri, Yobe, duk wannan guraren muna shiga.
Yanzu ma ina baka labari ai kafin mu fara. Akwai wacce ta kira daga Maiduguri.
Kwarai da gaske. Wannan haka yake.
Ta ga program ɗinmu a Algaita TV.
Wannan haka yake.
Tana neman inda za a tura za su iya zuwa Maiduguri.
Wannan haka yake.
Yanzu aka baka lambar ta zaka yi.
Ai kamar yadda yake, alhamdulillah, ba wai alfahari ba, yanayin kasan mu yadda ya zama, gurare za ga wasu irin akwai rashin tsaro haka.
Rashin tsaro, ya kake da harkar rashin tsaro?
Yawwa. To alhamdulillah, ni dai gaskiya kamar yadda na faɗa, mutum ne ba zan ce ban da tsoro ba. Kuma wannan abin abu ne na jarabawa rayuwa yadda Allah ya kawo.
Kuma neman halal ɗinka kake yi.
Yawwa, kawai ni abin da nake kiyastawa, misali, ba za ka je ka jefa kanka halaka ba, amma akwai abin da ba shi da option.
Bugu da ƙari.
Kamar yanzu akwai garuruwan da ba wani titi da ya raba, titi ɗaya ne ake bi, kowa shi yake bi.
Za a bi aje.
Eh, amma yanzu kamar in titi biyu ne aka ce wannan akwai kaza, wannan lafiya lau, ka je ka bi wanda yake da wancan matsalar.
wannan kuma
To in ta ritsa da kai, ka ja kanka. Amma wanda kowa wannan abun, Allah na tuba.
Kana sa iyaye su maka
To alhamdulillah, wannan abun da ya ƙara ɗaga mu kenan, muna zaune da iyayenmu lafiya, da iyayen gidan wanda suka koya mana aiki, alhamdulillah muna kyakkyawa alaka da su, har yanzu muna da alaka da su.
To yaya wajen taimakawa iyaye fa?
To alhamdulillah, wajen taimaka ai har sai ila masha Allah.
Sauran Alhamdulillah.
Muna yi kuma mun ƙara yi, kuma nan gaba muna sa Allah ya ƙara babu wasu zaɓa da zamu kyautata musu. Ai duk duniya ba wanda ya maka fiye da iyayenka wanda ya kaka duniya, ko me ka samu sanadiyarsa ka samu.
Gaskiya ne.
Wannan haka.
To za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ji ta yaya wannan sana'a da kake ta yi tare da addu'ar 'yan uwa da iyaye da abokan arziki, ta yaya wannan sana'ar ta canja rayuwarka.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan shafinmu na www.ingausahub.com.ng ko kuma a YouTube channel Engausa Hub TV da kuma Instagram shi ma Engausa Hub TV ko kuma kan dandalin Facebook na Engausa Global Tech Hub da kuma Instagram shi ma Engausa Global Tech Hub. To Malam Abubakar, za mu so mu ji Wanne irin canjin rayuwa ka samu daga lokacin da ka shigo Engausa ka samu wannan horo da kuma wannan gogewa? Ya rayuwarka ta canja?
To, rayuwa gaskiya ta canja sosai fiye da misali, saboda tun daga farko tunani an canja ma tunani. Yawa.
Shi kan shi da kake tunani ma sai
Yawa, ya sai da ya canja ƙwarai da gaske, saboda misali yanayin sana'a da kake ka canja, ka tashi da kuma tsari, yanayin mutanen da kake mu'amala da su.
Kamar yadda Alhaji Bashir Tofa, Allah mishi rahama, littafinsa "Tunaninka Kamanninka".
Kamannin wannan abun yana mun tasiri a zuciya.
Hannunka.
Wannan abun tabbas haka ne.
Ka taɓa karanta littafin ne?
Ban taɓa karanta littafin ba, amma kalmar ai kalmar ta ƙunshi abubuwa da yawa ne.
Ka san "Tunaninka kamanninka".
Wannan haka yake, na yarda da wannan abun.
Wato tunaninka ma sai da ya canja sannan sana'arka ta samu.
Kwarai da gaske. Wannan kamar wanda suka karanta psychology, duk wanda aka je kamanninka tunaninka ya san me ake nufi.
Psychology, Gaskiya ne.
Kwarai da gaske ya san me ake nufi.
To kamar yaya a tunanin naka ya canja?
To alhamdulillah, tunanina da ya canja wasu abubuwa, misali kamar irin ɓangaren security da kuma ɓangaren yanayin mu'amala da Yawa, da manyan mutane da kuma wasu abubuwa yawa ba zai faru, wani zai zo ya ce maka da Allah ga abin da yake damunsa wajen sana'a, ana mai kaza, ana mai kaza, me ya kamata?
Ɓangaren tsaro kenan. Mu'amala da
Yau ko kuma da kai na wani lokacin kana tafiya kawai za ka ga wani guri wanda da ya kawai da kan tunanin ka zai ga cewa wannan gurin ya kamata a ce ya zama nan akwai security, akwai kyamara kaza, akwai kyamara kaza.
Eh, na gane irin misalin da kake so ka bayar. Dan ni ma lokacin da nake aiki, ko in ce farkon fara koyon aikin da na yi na sa CCTV da solar da computer networking. Yawanci duk inda na je, har ma'aikatu da bankuna da gurin su manyan gidaje, ina kallon CCTV kyamarar su sai na ga cewa wannan kyamarar ta dace a nan, ko kuma wanda suka yi aikin nan sun iya ko ba su iya ba, ko kuma daga ganin ma kyamarar nan ba ta yi, kawai dai dodorudo ce ko wani abu makamancin haka. To gaskiya za ka ga irin tunanin mutum, wataƙila wasu matasa yan uwanka wani tunanin abin da suke daban, kai kuma ko tafiya kake ko zama kake yi ko shi da kake ma da mutane, wani sa'in za ka ga abin da suke tunani daban, kai kuma abin da kake tunani daban.
Eh, ƙwarai da gaske.
To irin wannan tunanin kake nufi kenan?
Wannan haka yake. Yanzu kamar misali a da in na kalli kyamara kamar tana ban tsoro haka. Eh, ina ganin ai wani abu ne wanda misali sai bankuna ko wajen jami'an tsaro za a gan shi. To a yanzu kuma sai zama cewar na san ciki da bai ɗinta. Eh, ni zan je ma in ga aikin sai in ce wannan fa position din ma bata bayan da aka sata.
Inda aka sa kyamarar.
Eh, inda aka sa position Ko kuma kyamarar ma
bai dace ba. Ko a banki ne ma wani sa'in ka shiga sai ga wani abu na kuskure na
To akwai matsaloli da yawa ma da za ga mutum ya sa kyamarar an mai sata ko an mai wani laifi, ya ɗauko ya biyu amma bai a gane waye ba.
To kuma ka ga mu yanayi, ka ga gari babba kamar Kano ko wani makamancin gari a arewacin Najeriya, sai ga babu city surveillance.
Kwarai da gaske.
Ba kyamarar da take kula da Da tsaron wannan garin.
Kwarai da gaske. Akwai surveillance. In ma an sa kuma za ka ga irin ba su ya kamata a sa ba, tunda akwai standard wanda bulletproof ne, tana da security sosai, wanda jifa ko duka ko harbi ba zai lalata su ba.
Sai ga ba su aka sa.
Amma wanda za ga ana amfani da su ana wata ma ga mota ce za ta buge su, ko wani dan wani protest ya faru, sai ga duk mutane sun baballe sun gudu da su.
To a rayuwarka fa me ya canja banda tunaninka a nan rayuwarka ne, yanayin yadda da kake rayuwarka da wadatarka da kuma inda kake taimakawa?
To alhamdulillah, gaskiya rayuwata ta canja. Misali tunda da yadda ake mu'amala a wani guri, yanzu an koma wasu garuruwa. Kuma misali da yanayin mutanen da kake mu'amala da su, yanzu ka kuma kana amfani da manyan ƙasa, misali 'yan siyasa, jami'an tsaro, manyan masu kuɗi, hamshakai, wanda da ba wani a connection tsakanin kai da su.
Kamar da Bahaushe yake cewa sabo da maza jari.
Kwarai da gaske.
Wato waɗanda ka saba da su, connections ɗin ma jari ne.
Wannan tunda Akwai wanda zaka ga daɗin aikin da ka ji masa, wanda appointment ake nema a gan shi, amma sai ga kun zauna.
Tunda ya ma fi jari. Shi zai haɗa ka. Shi yake son ma sai ka zo.
Zai zauna ma kuna hira. Kuma akwai wanda sai a biya miliyan nawa za a biya kan a gan shi ma, amma kai duk lokacin kana zauna a ɗaki ka kira shi zai amsa wayarka.
Kuma in ka je gurin shi aka san kai ne ka zo, Da gudu ma yana son ganin.
Zai baka lokaci. Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Za ka buɗa ma za a yi ka wuce.
Wannan haka yake. An yi bila adadin da za ga irin gidajen manyan ma'aikatan gwamnati haka, za ga mun je, za ga ga security, ga komai, ga jami'an tsaro suna jiran su, amma za ga an je ka keɓe kai da mutum.
Da an ce kai ne ka zo.
Kwarai da gaske, ka keɓe.
Jami'an tsaron ma za su baka hanya.
Wannan haka yake.
Masha
Wannan haka yake. Duk wannan rayuwa ta canza gaskiya ta ɓangare, alhamdulillah. Kuma abin duniya dai sai godiyar Allah, tunda mun samu
Tunda na san daga lokacin da ka buɗe babban branch ɗinka wajen wajejen Sharaɗa a wajen Freedom Radio, akwai lokacin da ka gayyace mu, aka je aka yi bikin launching, aka buɗe.
haka yake. Wannan haka yake. Launching, ƙwarai da gaske, buɗewa, wannan haka yake.
To daga wannan lokacin zuwa yanzu, yaya bunƙasar kasuwancin kake gani?
Ai bunƙasa gaskiya Akalla uku da wani abu haka kenan.
Shekara nawa baya kenan yanzu, uku kenan ko huɗu? To yaya bunƙasar kasuwanci? Dan na san lokacin kukutawa kai da kyar ma ka zo ka buɗe wannan shagon.
Ai abin sai dai Gaskiya lokacin kusan kukutawar aka yi aka buɗe. To amma alhamdulillah yanzu an samu abu yadda Banda sola ma har an koma da wasu harkoki na ƙasa haka da siyan kadarori haka da ana wani abubuwa. Wannan haka yake. Muna harkar property wajen iyayen gidanmu da muka ga suna dan yi haka, kuma sun dan dora ma harka da kuma harkar noma duk muna yi. Banda wannan ma aikin da Wannan haka yake.
Har da ma noma kuma. Kuma dai na san daga baya kai aure bayan ka bar Ingausa.
A lokacin da ina Ingausa, 'yan watanni ne rage aure. Eh, 'yan watanni ne rage aure. Dan lokacin muna Yawwa, don lokacin muna gama training ina ga ban
wurin karasa gini. Ko ka ƙara samun buɗin abin da yasa har kai ƙarasa ginin, kai aure, ka sai abin hawa ko wani abu makamancin haka?
To ai
Ka ƙarfafawa masu kallon mu da sauran musamman matasa.
To
Ita wannan sana'a tana sa mutum duk wannan burin na matasa na su sayi mota, su sayi gida, su yi aure, su sayi babbar waya da sauransu. Duk wannan sana'a ce ta hanyar ta Allah ya buɗa ma, ko kuma wani aikin gwamnati kake ko wani abu?
Kamar yadda na ba da misali cewar farko waya ma na siyar, misali na biya na je Yawwa, na je na nema na siya karamar waya, na sayar da Android ɗina, na je na biya kuɗin registration, na koyi sana'a.
Ka sayar da waya.
To amma alhamdulillah yanzu waya dai wanda yanzu samari ake ta yinta da yan mata, zan iya ba da ita kyauta.
Sai da kai ka bayar.
Sai dai in ba da. Banda alhamdulillah akwai lafara, akwai abubuwa da Allah ya mallaka mana da gidaje da kuma wannan abu bayan wanda ma na muhalli na ne.
Da abin hawa kuma.
Yawwa, da kuma dan kasa, muna irin harkar kasa, ka sai fili ka siyar.
A sayar.
Yawwa, in zaka fita, musamman in zan fita site ɗin away ma, na fawa abin hawa na.
State ɗin.
Kwarai da gaske.
Saboda tsadar abubuwan hawa da logistics.
Wannan haka yake. Wannan
To ma'aikata fa, kamar matasa nawa ka samar wa aiki yanzu?
To ma'aikata alhamdulillah
Wanda in aka ci kana da babban site, kamar mutum nawa ne za su ke cin abinci kai tsaye daga wannan site?
Akalla da mafi karanci mutum shida, don akwai site ɗin da za a ga ba wai yaranka ne regular da ka saba aiki da su ba. Ai site ɗin ne zai zo, za ka ƙara gayyato su daga wajen abokan.
Wasu za ka gayyato irin temporary staff.
Wannan haka yake.
Ko wanda ba kullum suna wajen.
Wannan ba kullum suke nan ba.
To wanda kullum suke tare da kai mutum nawa ne?
Mutum shida ne, eh.
In kuma za ka ƙaro wasu, an samu babban site.
Akalla irin mutum biyu ko mutum uku haka, ko kuma idan wasu site ɗin ma, banda akwai team ɗin da zai samu irin kana site a nan gari, wani ya kira ka wani aikin.
Kana wani guri, kana wani An raba su misali.
Eh, akwai yaran da yaran ka ne, amma misali ba wai suna ƙarƙashin ka ba ne ba.
Su ma suna tsaye da kafa.
Yawwa, zaka kira su ka ce wane je ka guri kaza.
Kamar yadda lokacin da Ingausa muna da site, za a gayyato ka ka zo da ma'aikatanka.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Kai ma yanzu kana da wa'anda ka yaye su.
Ina da wannan, tabbas.
To yanzu kamar akalla mutum nawa ne suka amfana wanda ka yaye su, wanda za a iya cewa daga jikinka kai ma suka koya?
To akalla yanzu zan iya cewa aiki koyarsa, kamar yadda ba zan taɓa manta injiniya na faɗa a abin da ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya, idan aka ce mutum zai koyi sana'ar hannu sai ya kwana 1000 in ba manta ba, tukuna shine zai zama an yadda.
Ƙwarai da gaske. Awa Awa dubu 10 ne, 10,000 hour per hour ake ce mishi.
To akwai yara na akalla yanzu mutum biyu. 10,000 10,000 hours.
Wanda aka rarraba ta, za a iya yin kamar akalla a ce kai shekara 3 Kana koyan aiki.
kana koya aiki. Naji, naji.
Eh, shine wannan 10,000.
To akwai yara na, kamar yadda na faɗa, banda training da suka zo suka yi da kai, sun samu gogewa wajen ayyuka da nake zuwa da su nake sa su.
Bayan sun zo Ingausa ka kawo An ba scholarship, sun kware, kuma suka zo wajenka.
Yawwa. Daman na kasu ne domin su samu ƙwarewa daga wajen inda ni ma na samu ƙwarewa.
Sai kuma ka zo
Kuma na ƙara samun gogewa, na ƙara sa suka goge a ayyukan da suke min. Aƙalla yanzu akwai yara guda biyu wanda ko da ban je site ba zan iya tura su banda haufi, za su yi aiki kamar ni na aiki. Wannan haka yake.
Alhamdulillah. To kuma ƙalubale fa, za a so a ji duk wannan tagomashin da kake ta faɗa na rayuwa da kuma yadda sana'a ta yi ta bunƙasa cikin shekara 3 ko 4 da suka wuce. Wanne ƙalubale ne kuma wanda za ka iya gaya matasa, wanda in mutum ya ji, in ya fara irin wannan sana'ar, in ya ga wannan kalubalen zai iya jin cewa a dama ana iya samun wannan kalubalen, mai wucewa ne?
To alhamdulillah, yawanci gaskiya matasa idan aka ce harka kaza ko aiki kaza, ba wai sana'ar ce a ransa ba, kawai me ake samu. To duk wanda misali ko in dai dan kasuwa ne, ya sanya tsarin kasuwanci yake ko business, ba da za ka fara business shekara 1, shekara 2, shekara 3 ka ce wai ka ci riba. Ba kowane business ba ne Allah ke taimakon mutum ga once.
Ba gaggawa dai.
Yawwa, ba gaggawa. Mutum ya yi haƙuri ya jira lokaci ne. Idan kana yi sannan hankali, kana aiki ɗaya, biyu, uku, za ga akwai lokacin da za ga kullum sai ka samu aiki. Kafin a ce mai sai ga ka tara ayyuka a hannunka, wanda can a kira ka, can a kira ka, can a kira ka.
Wato ka fara da farko dai zaka aiki yana dan zuwa ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. Wannan sai mai haƙuri kenan.
To ai tallace marketing din ma aikin shi ma wani abu ne na tashin hankali.
Shi kanshi. Sai tallar sana'ar ma a san ka iya.
Saboda mutane, society din mu, za ga wani kana aiki ya san misali da kai electrician ne, sai ya zo ji kace kana da CCTV camera. To yanayin yadda mutane suke kallon CCTV camera, sai wani mai misali kamar digiri ko kuma yana da master zai iya wannan aikin, sai a to wani dan me ya za a ce wani ma shi ya iya kaza.
To wannan challenge din farko da zaka fara fuskanta, duk mutane da aka yi ta tallata da yan uwanka da abokan arziki da manyan mutane da kake tare da su, za ga ana ji, amma sai ga an zuba ma ido, sai ka gama wani ka gaya masa amma ya je samu wani yayi.
Kaga wani dan uwanka ne, makocin ko dan unguwar ku.
Yawwa. Eh, ka nuna mai kana aiki.
Iya aikin sola ko ka gaya masa ka
Har lissafi ma wani zai ce ka bashi.
Ka bashi lissafin.
Eh, amma sai ga ya kira wani yayi.
Kaga wannan fa sai an hada da haƙuri, in ba haka mutum sai ya zuciya ya bar wannan.
Shine akwai bayan ta manta wani aboki na ba yake ga akwai lokacin da shi har ya zuciya ma da talla da yake a social media ya daina.
Ya daina.
Kawai yana zaune wata ran sai wani ya kira shi ya ce, kwanaki na kana dora a wannan kana aikin sola? Ya ce eh. Ya ce to da Allah zo, akwai wani aiki da zaka yi. To wannan alhamdulillah shi ma lokacin muna tare da shi mun yi ayyuka da shi da yawa a Kwari. Sanadiyar wannan ayyukan da muka, tun da shagon da muka je, tun matsalolin da suke fuskanta, yanayin design din aikin ma duk wanda suke masa aiki ba su iya ba.
Gaskiya ne, na taɓa samun kaina a irin wannan yanayi. Wata rana zan iya cewa kusan duk abin da nake da shi account ɗina kusan ya koma zero, ba da komai aljihu. So kuma an ɗan ɗauki kwanaki, kuma ina da alƙawari da kamfanin da na gama aiki da su, da ZTE, cewa duk ranar da na ji ina son in koma kamfanin, kawai waya zan buga wa MD na koma Abuja.
Tunda ba so suke ba.
Eh, dama ba sa so na tafi. Da haka ina dab nan da buga wayan nan, kuma ina ɗan tunanin to bari sai gobe.
Ba so suke
Kawai sai wani babban mutum a garin nan, zan iya cewa babba ne a Najeriya ma, kawai sai ya kira ni, ya bani wani babban aikin da sai na shekara 2 har yanzu ban irin aiki mai wannan girma. To daga nan sai na fasa koma. To kaga idan mutum ba shi da jimirin haƙuri da dauriya, To wata ran zai yanke hukunci kawai ya baje ya fasa sana'an nan.
Haƙuri, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wannan haka yake, mun ga da yawa sun fara sun bari.
Da yawa sun fara.
Da yawa. Akwai wanda kuma misali ba ma field ɗinsa ba ne, eh, ba wai laifi ba ne dan an yi hakan. Za ga ya shiga bai nemi wanda suke ƙwararru ya ɗora su akan harkar
Amma ba a koya ba. Shi sai ga mutum mai sa labule yau ya koma sa sola, gobe ya koma sai da riɗi, jibi ya koma sai da takalma.
To ai challenge ɗin Ƙwarai da gaske.
ake cewa buge-buge ko?
Kuma yadda nake na sha faɗa, misali ba laifi ba ne dan ka ga misali aiki ko wata sana'a, ka je ka nemi ahalar zikir ake cewa fasalu ala zikir.
Ka tsaya ka koya.
In baka san In baka san abu ba, ka gani yana baka sha'awa, sai ka je ka tambaya ya ake wannan abun ko a koya maka.
In kuntum la ta'lamun. Ka tambayi masana. Gaskiya ne.
Idan aka koya ma, alhamdulillah, duk wanda zaka yi wa aiki.
To a yawanci masu wannan buge-bugen ba sa iya haƙurin su koyi sana'a na wata 6 ma balle shekara ɗaya.
Wannan haka yake.
To da haka su so suke kawai yanzu yanzu, me yanzu cikin wata ɗaya, wani ma sati ɗaya, me zan samu na yi kuɗi.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Duk irin tunanin yawanci.
Ko ya ga wane yana aiki.
Wace shawara zaka ba matasa banda wannan game da yanayin rayuwa da kuma yadda ake kasuwanci na zamani?
To, yanayin rayuwa alhamdulillah, kamar da nake ba shawara matasa, aka ce ba matasa shawarar da nake so in baku game da sana'o'i da ake na zamani. Akwai farko sana'a tunani ne yake kawo ta. Tunani idan ka tattauna da zuciyarka ka tsaya ka nutsu, kuma in har tunaninka yana daidai misali ba tare da irin harkar shaye-shaye da ta yi yawa ba da kuma ci da zuci wajen matasa.
Duk wanda ya fara shaye-shaye kaga ba shi da rabo a sana'a fa.
Yauwa, ya ga wani abokinsa ko kuma wani dan unguwarsu ko wani dan uwansu ai yana aiki kaza, yanzu ya mallaki abin duniya. To ni ma baran je irin aikin zan yi. Ba zai tunanin cewa wannan shekara nawa kafin ya samu wannan dama. Wani sai ya ga ya shekara 5, shekara 20 ma, wani 30.
Ba sa bibiya su tarihin mutanenmu da suka zama masu kuɗi, wace irin wahala suka sha, wanne wadin suka keto.
To daɗin kawai ake gani. An ganka misali a mota, ana tunanin cewa ai wannan aiki kaza da yake shi yasa, to na bari in shiga aikin, ko kaza da wani yake siyarwa shi yasa ya kuɗi. Bai tunanin cewar shekara nawa kai ana asara, shekara nawa kai ka fuskanci ƙalubale da yawa. Za ga masu sana'a ka tattauna da su, zaka ji wani yana gama abin da ya fuskanta, zai dinga shawarar ma ya ba sana'ar.
Ya kamata a dinga
Daga baya kuma in Allah ya rubuta ita ce da arzikin sai ka goma an da an tattaka an wuce dai.
Kamar da turawa suke cewa you have to pay the price.
Wannan haka yake.
Dole akwai kai ma sai ka haƙura ka sha wahala.
Wannan haka yake. Sosai ma kuwa.
Wanda ya sha wahala yau shine zai sha daɗi gobe. In ka ce kai daɗi zaka sha yau, to kaga gobe wahala kai kenan zaka sha.
Wannan haka yake. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
To iyaye fa, wacce shawara zaka bayar wa iyaye game da mai da hankali da wajen kai yara gurin koyon sana'o'in dogaro da kai, musamman na zamani, maimakon a ce yaro kullum tun tasowarsa har ya girma sai dai a ta sa shi makarantar da zai koyi karatun zube, amma bai iya wata sana'a da zai tsaya da kafar shi ba? Sai ga mutum ya gama digiri na ɗaya, na biyu, na uku, amma yana neman aikin yi.
To shawarar da zan ba iyaye gaskiya, kamar da ni wannan tunani na misali da yanayin wannan damar da na samu a rayuwa, farko zan iya cewa daga iyaye ne. Eh, dan ba zan manta ba aikin da na fara koya na harkar electrician. Akwai wani electrician a unguwar mu.
Sabuwar Gandu kenan?
Yau A Kwalli, tun ina Kwalli.
Kwalli.
Yauwa, ba zan taɓa manta sunansa ba, Bayarabe ne, ko Lawale sunansa.
Allah ya saka masa.
Yauwa, to aiki aka tura ni in zo in kira shi ya zo ya mana. To sai kuma shagon sa dama yana harka irin winding coil da sauran gyare-gyare haka na mechanical. Sai aka tura ni in je zai mana gyara. Eh, to yau da gobe, irin yau da gobe kullum ka je ɗin nan ana aike ni, ba san zuwa nake ba. To kawai sai kuma wata ran na je na zauna za a mana gyara, sai na ga aikin da yake, kawai sai abin ya shiga raina.
Na wannan recoiling?
Eh, da wannan mashina da yake lokacin ma injina tun ana irin injinan markaɗe da irin injina na wuta haka.
Lokacin za ga sun kakkafa Ana ta yin
Yawwa. Injin niƙa da wuta tun shekarun baya, akalla tun 2000 irin wani haka, 1999 haka. Za ga injinan wuta, za ga duk ba da diesel ake amfani ba, da wuta ake amfani. To yana wa kullum irin wannan abubuwan ko yana aikin wuta haka. To sai na ga wani abun ya ban sha'awa, sai nake ga mahaifin mu cewa gashi gashi, ya ce a to ai ba damuwa. A lokacin wata wajen 10,000 ya biya, 10,000 ma kuɗi ce a lokacin.
Masha Allah. Wace shekara nawa kenan?
Akalla ni tun 2003.
2000.
Eh, 2003, ba zan taɓa manta, 2003.
22 kenan.
Eh, 2003. To lokacin ya biya kuɗin nan, alhamdulillah, ba zan taɓa manta, akalla na fi shekara 10 a wajensa.
A wajen Lawale.
Eh, don bari na ina ga in ba manta ba 2011 ne zuwa, ba zan iya dai tuna lokacin, amma in between 10 to 11 haka. Da muka bar nan Kwalli muka koma na Sabuwar Gandu quarters da zama.
Ka bar gurin.
To sai zama cewar sai dai in tashi in koma can, in je kuma in dawo. To yanayin rayuwa sai yasa kuma kawai sai da daina zuwa shi ma dai. Amma asali ma abin da ya faru, shi ya bar aikin ne, ya shiga aikin dan mala.
To kai kuma sai ka ci gaba.
Yawwa, ni kuma a nan inda nake sai na buɗe wannan aikin, tun da dama ina da ƙwarewa aikin, sai nake sai nake Yawwa, daga
Daga nan ne kuma sai Allah ya gangaro da Kaga ka dawo da labarin namu daga inda muka fara.
Wannan haka yake.
To so in ji abu na ƙarshe, gwamnatocinmu kuma da shugabanni da kuma attajiranmu na garuruwanmu da yankinmu dai, wacce shawara za ka ba su na yadda ya kamata a dinga koyar da matasa sana'o'i don a yi maganin wannan kwacen waya, shaye-shaye, rashin aikin yi, talauci da sauransu?
Wannan haka yake. Na'am. Alhamdulillah, kamar shawara da zan ba wa gwamnati, yanayin sana'o'i, gwamnati na iyakacin ƙoƙarinta wajen sama matasa sana'a. Alhamdulillah, da 'yan majalisa da 'yan siyasa da manyan ɗaiɗaiku kamar irin mutanen da suke ɗaukar nauyin matasa, su ba su jari, su ba su kuɗi, su buɗe sana'a.
Kamar yanzu wannan TVET ma da federal government ta kirkiro shi na koyar da yara vocational training. Kaga yawanci duk gwamnati ce take fito da shi.
To, vocational Wannan haka yake.
To wanda shawara za ka ba su su gwamnatin?
Tsarin da ake bi ba wai laifi ba ne, amma yadda ake wanda ake ba ba su suka cancanta ba. Za ga an ba mutum kuɗi, daman ya shiga ne domin ya samu abin da za a bashi, amma wani kayan sana'a aka ba zai siyar ne.
Amma kamar wannan na ɗan kwanan nan da gwamnatin ta fito da shi, yaro kawai online zai shiga ya zaɓa, sai a tura shi santar da take kusa da shi.
Da rajista.
Ba ganin wannan an ɗan samu ci gaba?
A wannan ai ne sai iya cewa kusan kamar tunanin ku ne, injiniya, saboda ni alhamdulillah inda a ce ni wani ne kamar gwamnati yawwa Da irin ku zan dinga amfani, tunda ni a yadda na ɗauki injiniya misali, ba wai yana yi ne dan kasuwanci ba, tunda mun ga wanda suka fara dan kasuwancin kuma sun yi sun daina.
Suna yawan kiran mu neman shawarwari. Wannan shawarar muke ba su.
Yanayin yadda yake abin shi ma daga zuciyarsa yadda yake son matasa su koyi sana'a.
Eh, ai mutum ko zai kasuwanci, ya kasuwancin abin da yake da passion ko yake so ya kawo canji a rayuwar al'umma ko wani ci gaba na al'umma.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
In ba ka da wannan passion din, ko ka fara za a ga ka watsar.
Wannan haka. Wannan haka yake. Mun gansu.
Maybe shi yasa kake cewa kaga wasu sun fara sun watsar.
Da yawa na gansu sun fara su ma, saboda yadda abin yake kishin a zuciya, ko da sana'a ce misali kasuwanci ne zaka yi, yadda zaka koyar da sana'ar kishin ka a iya din Yawwa, tunda alhamdulillah akwai ɗalibai da suka zo training da yawa, za ga wani ya zo ne ko wani ma tilasta mai za a kan ya zo.
Ya fito.
Wani sai ga kuma za a ce tattar da muje, dama shi ma yana layin kamar irin mu, sai ga Allah ya sa ya ɗauki sana'ar. Wani kuma za ga kawai ya watsar da ita ya ci gaba da abin da yake gaban sa.
Gaskiya ne.
Eh, shine wannan.
To su kuma attajiran mu fa, a bar gwamnati ita kaɗai za ta yi ta wannan aiki? Gwamnati ita kaɗai za ta iya maganin wannan rashin?
Attajirai ɗaiɗaiku suna iyakacin ƙoƙarin su, amma kamar yadda kake na sani ko wance na sani, akwai da yawa mutane, wani lokacin ma social media wani zai ga abin ya burge shi, irin tunaninsa ne ko kuma misali abin yana ba shi damuwa yana Allah sarki.
Yusuf ya kwanda a social media kawai ya gani. Har yau bai taɓa saka kafar shi a Ingausa.
Allahu akbar. Abin yana damun su, abin yana damun su, rashin sana'ar yara. Sai suka ga ga wasu masu kishi suna ƙoƙarin su koya matasa, to ya za su ƙarfafa musu gwiwa? Kamar ni yadda nake magana cewar gwamnati dai misali uwa ce nan, amma kamar irin su injiniya ita ya kamata a ce da ɗaukakkun mutane kamar irin masu hali su haɗa hannu da su da gwamnatoci akan cewar wani tsari za a fito da shi wanda za a koya matashi sana'ar da za ta amfane shi.
Kuma a bashi kayan aiki.
Yauwa, a bashi kayan aiki.
Wannan shine youth empowerment.
Wannan haka yake.
Za ga wasu 'yan siyasa suna yin youth empowerment, amma sai ga bai fi kwana 3 akai ana koyar da sana'ar ba, kuma an ba su kayan aiki.
Wannan haka yake.
Ana ba su mako sai su siyar.
Wannan haka yake.
Saboda ba su ma san darajar kayan aikin ba, balle har su riƙe su su yi aikin da ya kamata. Ina ganin za mu tsayar da wannan tattaunawa a yau, kuma Malam Abubakar, in Allah yarda, in akwai wata gabar da ya dace a gayyato ka, za mu ƙara gayyato ka a cikin wannan shiri namu mai albarka don mu ƙara tattaunawa. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai yadda ta kaya a cikin wannan tattaunawa da muka yi da Abubakar Musa Sabuwar Gandu. Kamar yadda mu a Ingausa muka saba, inda gaji an ce Abubakar Sabuwar Gandu, to baya da shekara wajen 8 shi ake nufi. To alhamdulillahi, wannan tattaunawa da muka yi, mun ji yadda ya faɗi tagomashin da ya samu bayan ya samu ya sayar da wayar shi, ya shigo Ingausa, ya fara kuma bibiyar wasu shirye-shirye da ake na taro a gogar da mutane ko a canja tunaninsu na yadda ya kamata matasa su tsaya da ƙafarsu, har ya kuma duk wannan ya biyo bayan ladabi da kuma nutsuwa da kuma dagewa da aka ga yana yi a cikin wannan sana'o'i na solar da sa CCTV da kuma electrical wiring, har aka jawo shi a jiki a cikin Ingausar, ya zama ma kamar ma'aikacin Ingausar, yana yin nasa kuma yana zuwa yi na Ingausa, har Allah ya sa ya buɗe nasa kamfanin, ya ɗauki wasu aiki, ya kuma samu bunƙasa da canji na rayuwarsa da yake taimakawa iyayensa da 'yan uwa, da kuma ɗaukan wasu ma aiki da yi, su ma ya canja musu tasu rayuwar, shi ma ya yaye wasu suka je suka tsaya da ƙafarsu. Da haka da haka ne idan matasan mu suka fahimci yadda rayuwa take, da kaɗan da kaɗan ake farawa, da haƙuri, da kaɗan da kaɗan, kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa maraina kaɗan ɓarawo ne, kuma kusan hakan ne, wanda ba zai raina kaɗan ba shine zai iya koyon sana'a kuma har ya tsaya da ƙafarsa, ko kuma ya fara sabuwar sana'a har ta girma, shi ma ya zamanto ya wadatu, ya ma samar da wasu aikin yi, domin a gudu tare a tsira tare.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan Almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
Computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.